العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه. To wannan shine in ana magana akan wannan hadisi ana magana ne akan aiki na nafila, aiki na tatawwu'i. Sannan kuma mu gane wannan hadisi yana magana ba yana magana akan bakance ba ne. Akwai bakance, shi bakance annazaru huwa ma aujabahu al-mukallafu ala nafsihi. Bakance shine abin da mukallafi ya dora wa kansa. To ba akan wannan ake magana ba, a'a ana magana akan aiki dai na nafila, aiki na tatawwu'i, aiki na ya kamata, aiki na neman lada. Saboda haka in an soma ba a so a bari. Yawa, saboda shi Allah da zarar ka soma abin kirki to sai ya ɗauka an yi agreement ne, kai ba za ka daina ba. To in aka yi agreement da Allah zai canja? To ana yin wannan sai ce to kai wane sai na da wakilai da ya gama ku bashi kaza. To sai ba kai ba, kaga sai ki tawaiwai. To ka gani, to shi yasa ake san ahabbul amal inda Allah adwamuha wa in qalla. Wannan hadisi yana nuna bayani ne akan wani hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ukhluqu min al-a'mal ma tutiqun fa inna Allah la yamallu hatta tamallu. Idan za ku dora wa kanku aiki na kirki, ma'ana ba abin da ya dora muku ba, a'a abin da ku za ku dora wa kanku, to ku dora wa kanku abin da za ku iya. Nafila ce ta dare, ko kuma azumi ne, ko kuma wani taimako ne, ko wani tallafi ne, ko wani agaji ne, ko wata ziyara ce. Duk abin da dai za a yi na kirki to a dora wa kai abin da za a iya. Domin Allah ba zai kosa da ba da lada ba sai ka kosa da barin aiki. In ka bar aiki sai ce to ba lada. To saboda haka wannan hadisi kamar da yadda nake ta ƙoƙarin bayani ba yana bayani ba ne akan aiki na farilla. Shi aiki na farilla aiki ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aje masa lokaci, ya kuma faɗi yadda za a yi shi. In ka ɗauki kamar sallah, kamar azumi, kamar zakka, kamar haji, waɗannan dukkan su ba sa cikin wannan hadisin. Wannan kowane na lalle ilalla ne, in ka ga ba a yi ba babu yadda za a yi. Amma wannan misalin sallar azhar, kullum kafin ta kai raka'a biyu ko huɗu ko shida ko takwas ko 10, kana ka ɗora azhar. Bayan ka yi azhar kai raka'a biyu ko huɗu ko shida ko takwas ko 10, kai ka ga wannan sai kai ne za ka iya kwance wa kanka. To saboda haka in ka ga raka'a biyu za ka dinga yi, to kullum dai ka ga cewa kai fa kana sha'awar lalle kafin kai azhar kai za ka yi raka'a biyu. Kai fa kana son lalle duk kunci in aka yi azhar sai ka yi raka'a biyu. To wannan shikenan. Kuma shi Allah yana da wata al'ada, in ka ɗora wa kanka wani aikin kirki, shi kuma sai ya ɗora wa kansa yi maka wani aikin kirki. In ba kai ba za a yi maka ba, amma in kai sai a yi maka. Yanzu ai kaga wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana zaune cikin sahabbai, sai ce sai bi Bilal, ya ce annabi, ya ce Bilal wanda irin ijtihadi ake yi ne? Jiya ma na shiga aljanna sai na ji motsin ka a can gabana. Eh, ya ce wane waye a can gabana? Aka ce ai Bilal ne, ai ya iso ta yana ga can ya wuce. Bilal wani ƙoƙari ake ne? Yace a'a annabi wani ƙoƙari nake da shi gasa. Yace to sai dai hana rantsuwa, hana rantsuwa annabi, ban taɓa alwala ta ba taɓa warware face sai na yi alwala. Ban taɓa Yin alwala ba sai na yi nafila raka'a biyu, kuma ban taɓa yin kiran sallah ba sai na yi nafila raka'a biyu. Saboda haka riƙe alwala da nafila bayan me da nafila bayan sallah, a'a.
An kai alwala, in kai alwala.
Ina zuwa, ina zuwa.
Na'am.
Riƙe alwala da nafila bayan kiran sallah.
Na'am.
Yawwa, riƙe alwala da nafila bayan kiran sallah. Sai manzo Allah yake bihi ma ya Bilalu, bihi ma ya Bilalu. Yace da waɗannan ne na ji motsinka a gabana a aljanna. Saboda kaga Allah shi yasa malamai suke cewa a rinka lura da abin da za a tsawatar da mutane ga barin yin sa. Ba kowane abu ba ne mutum zai yi ka tsawatar da shi. Saboda haka su malamai masu bayani akan bid'a suka ce abin da ake cewa bid'a, abin da in kai ba lada saboda baka da izinin yin sa, ba a yi maka izini ka yi shi ba, to wannan shine ba lada. Kamar misalin sallar asuba ka ce ka ƙara wa Allah raka'a biyu, wa zai baka lada? Ko kuma ka kirkiri wata sallah ta farillarka tsakanin asuba da azhar, ka ce haba tun asuba a ce ba za mu yi sallar farilla ba sai azhar, Allah ni na ƙara maka da 11, ni na ƙara maka wata farilla, wa zai baka lada? To wannan ita ce bid'a. Yawwa, amma ba wani abin da yake na nafila ko taɗawu'i ko wani abin da yake da amfani ba, wanda Allah dama already ya yadda a yi abin, sai dai ya fashi bisa ganin damar wanda zai yi. Yanzu wata rana ana sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani bawan Allah da aka taso aka ce sami Allahu liman hamidahu, sai yake hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Da aka sallama sallah sai manzo Allah ya jiyo yace waye na ji wata kalma wani ya faɗa, waye ya faɗe ta? Shi sahabin sai ce annabi ni ne. Sai ce mamakin ka, mala'ika 30 da ɗoriya ne na ga sun zo, kowa yana cewa ni zan rubuta ladar, a'a wani ni fa zan rubuta ni, a'a ku banni ni zan rubuta. Ba annabi ne ya koya masa ba, Allah ne ya kimsa masa yayi. To amma da yake kayan kirki ne, annabi bai ce dan ne ba. Yawwa, wannan shine abin da ya kamata a lura da shi. Dan yanzu mutum ya ɗauka cewa shi duk sallah azhar sai yayi raka'a takwas, to wannan ba za ka ce da shi ya zo da wata bid'a ba. Kallon cewa abin bai lizince shi ba, shi ya lizinta wa kansa, ba za ka ce ya zo da bid'a ba. Daidai da misali idan mutum ya ce in ya gama sallar asuba zai yi istighfari 100 ko salati ga annabi 100 ko la ilaha illallah 100, duk same abu ɗaya ne. Yau da la ilaha illallah ba ta da kyau, ko kuma idan aka yi sallar asuba haramun ne a yi la ilaha illallah 100, to da sai ka ce wannan bid'a ce Allah ya hana. Ko kuma haramun ne in aka yi sallar asuba a yi istighfari 100, ko kuma haramun ne in aka yi sallar asuba ba za a yi salati ga annabi 100 ba, to sai ka ce wannan haramun ne. Amma in ba haka ba, to baka da hujjar da za ka ce ba za a yi ba, in dai Allah kake son abautawa. Amma idan ba za ka iya ba, sai kai zaman ka, ka yi abin da kake so. Yawwa.
Akar maka Kalmar nan nake so ka nuna.
Na'am. Wacce?
Hamsan tayyiban kasiran lillah.
Malam an tashi a rubuta masa. Eh, a rubuta masa. Eh.
Allah ya saka.
Na? To. Eh. Na'am. Na'am. Na'am.
Sai wani yake cewa wai wannan za a samu gida, sai dai kowa ne ko ya addu'a cikin kansa.
To, idan mutum ya mutu, wanda yake tambaya yana limanci a wani masallaci, wasu mutane in aka yi musu rasuwa sai su zo su ce a yi wa ɗan uwansu addu'a, amma kuma sai suka ce za a tsiro da bid'a.
To wannan ya kamata mutane su rinka fahimtar addini. Shi mutumin da ya rasu babu abin da yake so irin addu'a. Ta kowane hali a yi masa addu'a, babu abin da yake kishirwarsa irin addu'a. La'allallaha mutumin da ya san abubuwan da suka faru kamar shekara 70 ko 80 da suka wuce nan baya na kabiyar Shehu Malam Salga da sauran malamai na gari. Shehu Malam Salga bai taɓa suka akan addu'a ba, amma abin da Shehu Malam Salga yake da suka a kansa shine a keɓance wasu ranaku sai ran nan ne za a yi wa mamaci addu'a. To wannan shine Shehu Malam Salga yake shi yana da suka saboda bai ga hujjar yin haka ba. Kuma ba wai ya hana wani ya yi ba ne, amma shi dai ba zai yi ba. Wanda kuma ya tafi akan fahimtar sa ba zai yi ba. Amma ya yadda mamaci yana da buƙatar addu'a a koda yaushe. Da kafin Shehu Malam Salga ya hana wannan, ya hana almajiransa zuwa koyi, ai da yana zuwa. Saboda bina'i akan cewa ba dukkan aikin alkhairi ne za a hana mutane ba. In dai shari'a ba ta ce a'a ba, to dan ba a yi abin a zamanin annabi ko sahabbai ba, to ba a ce a'a ba a yi ba. Amma idan wata illa ta hudo sai a ce an hana abin saboda wannan illar. Wata rana ne Shehu Malam Salga, Allah ya jaddada masa rahama, wani almajirinsa ya zo wajensa hankalinsa a tashe, ya ce wani lafiya? Ya ce na lafiya malam, an yi min rasuwa, ni yanzu ba rasuwar ce tafi damuna ba, a'a abin da zan bayar na sadakar uku ban da shi, kuma ba rashin bayarwa ce take damuna ba, jafa'i da za a rinka yi min saboda ban bayar ba. Shi malam Salga yake abin ya kai haka, yake wallahi ya wuce malam. Yake to tun da haka lamarin yake ba za mu sake zuwa ba, ba za mu sake zuwa sadakar uku, sadakar bakwai, sadakar 40, sadakar shekara ba za mu je ba. Amma a duk lokacin da mamaci ka samu dama yi masa addu'a, da ya mutu kafin a kai shi to bai masa addu'a, an kai shi makabarta yi masa addu'a, an dawo makabarta yi masa addu'a, kwana ko da yake ka tuna kai ke masa addu'a. Wannan ya ce magana ta farko wacce malamai suka faɗa da sunan karatu. Na biyu, abin da ya shafi fida'i, akwai hadisi na fida'i, in an karanta wa mutum abu kaza zai zama fida'i. Duk da yake akwai malaman da suke da suka akan hadisin da kuma fida'in. Sai Ibrahim Allah ya kara masa da a cikin tafsirinsa ya kawo hikayar wani malami da Allah ya jarrabe shi da sukar hadisin fida'i. Shi kenan ana nan sai Allah ya bayyanar da wani yaro a zamaninsa. Wannan yaron shi kuma karamar da Allah ya bashi shine sanin me ake ciki barzahu. Idan mutum ya mutu, dama mutum yana mutuwa to za a ce ga makomarsa, ko wuta ko aljanna. Wannan yaro sai ya faɗa. To wannan malami sai dinga suka, yana cewa wannan mutane nan gaba in dujal ma ya bayyana cewa za su yi wali ne. Ya mutum ya yaro zai rinka faɗa cewa wane yana aljanna wane yana wuta, kuma a rinka yadda. Ana nan ina ya Allah babu ya Allah. Shi wannan malami ya karanta wannan adadi na fida'i ga kansa, ya taɓa karanta hailala la ilaha illallah 70,000, ana karanta ta da niyyar fida'i ga mamaci. Ko mutum zai iya karanta ta ya aje wa kansa cewa wannan hailala 70,000 na yi ta, Allah a aje man ita in na mutu sai yadda ta kaya. To idan misali mutum ba dan wuta ba ne, kaga sai dai a watsa ta ɓangaren ƙarin lada. In kuma harka ta ɓace sai wannan ta zo, sai hailalan nan 70,000 ta zo ta ce to Ubangiji gani na zo.
Wannan malami ya yi wa kansa hailala 70,000. Shi kenan sai wannan yaro ya bayyana. Yake sukar harkar wannan yaro. Ran nan yaron nan sai babarsu ta mutu, sai yake kuka. Aka ce lafiya wa? Sai ce ai babarsu ta kyauta. Sai shi wannan malamin sai ce Ubangiji, yau zan san gaskiyar yaron nan ko ƙaryarsa, kuma yau zan san gaskiyar hadisin fida'i ko ƙarya ne baka faɗa ba. Allah, ka san na karanta hailala 70,000 ga kaina, to na ba da ita fida'i ga uwar yaron nan. Nan take yaron nan sai ya kama dariya. Aka ce wani lafiya kuma kake dariya? Ce to bayan ga baba ta rasu za a kai ta aljanna. Shehu ya ce to sai ya Zakir zauna mana. Alhaji Umar kun tsare Zakir guri. Waye Alhaji Umar ne ya tsare masa guri? To shi kenan sai wannan malami ya ce, sai Shehu Ibrahim ya ce to kaga Allah ya nuna wannan malami gaskiyar wannan karama da Allah ya bayyanar akan wannan yaro da kuma ingancin hadisi na fida'i. Shehu Ibrahim ya ce ya inganta a iya yin fida'i da kulhuwallahu 10,000. A karanta kulhuwallahu 10,000 ta zama fida'i. Wannan ya sha bamban da abin da ya zo a cikin Yaƙotul Farida. Ina ba da hikayar abin da na ji daga Shehu Ibrahim. Ya ce Shehu Ibrahim ya ce ya ga inda sai bi Muhammadu Bakari ya ce a iya yi wa mutum fida'i da salatul fati kafa ɗaya. To saboda haka shi Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, ya gaya mana siga ta fida'i wacce in mutum ya rasu aka karanta masa, in Allah da za ta zama to fida'i ga ransa game da shiga wuta. Fatiha ɗaya, ayatul kursi 10, qul huwallahu 11, salatul fati kafa 10. Wannan shine abin da aka samo ruwaya daga Shehu Ibrahim. Duk wanda ya rasu, abin da Shehu Ibrahim yake cewa a karanta masa kenan. To saboda haka idan mutum aka ce ana sallah da shi a masallaci, ko ɗan uwa ne a musulunci ya nemi ai wa ɗan uwansa musulmi addu'a, to ni ina ganin ya kamata a karɓa a yi ma ɗan uwansa addu'a. Ba bai kamata a yi discouraging ɗin mutane, wato a rinka daƙirar da mutane ga barin nema wa ɗan uwansu mamata addu'a ba. Ba a ce kowa sai shine zai yi addu'an a karɓa ba. A'a, ud'uni astajib lakum, haka Allah ya ce, ku roƙe ni. Kani ko ud'uni, kaga tunda Allah ya siga ta jam'i, babu hujjar da za ka ce ba za a roƙi Allah da siga jam'i ba. Yawwa. Amin amin. Amin amin. To sai wannan.
وحدثني عن مالك أنه عن عامر.
وحدثني عن مالك أنه بلغه عن عامر بن سعد بن أبي وقاص عن أبيه أنه قال: كان رجلان أخوان، فهلك أحدهما قبل صاحبه ب40 ليلة، فذكرت فضيلة الأول عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: ألم يكن الآخر مسلما؟ قالوا: بلى يا رسول الله، وكان لا بأس به. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وما يدريكم ما بلغت به صلاته؟ إنما مثل الصلاة كمثل نهر غمر عذب بباب أحدكم يقتهم فيه كل يوم 5 مرات، فما ترون ذلك يبقي من درنه؟ فإنكم لا تدرون ما بلغت به صلاته. وحدثني مالك يا هذا تدني عن مالك daga مالك أنه بلغه cewa labari ya zo masa an Amir ibn Sa'ad ibn Abi Waqas, daga Amir dan Sa'ad dan Abi Waqas, shi kuma ya ji daga babansa, annahu qala, ya ce kana rajulan, akwai wasu mutane guda biyu, akhawani, yan uwan juna ne a zamanin manzon Allah. Fa halaka ahaduhuma, ɗayan sai ya rasu, qabla sahibihi, kafin dan uwan ɗaya, bi 40 laylatan, da kwana 40. Fa dhukrat fadilatul awwali, na farkon wanda ya so mutuwa, sai aka rinka cewa kai, mutumin kirki ya rasu, annabi ai wani kirkinsa ya ɓaci, kai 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 kai. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: alam yakun al-akhar musliman? Wanda aka bari ba musulmi ba ne?
Shi dan uwan nasu wanda kuke ganin bayi da kirki ba musulmi ba ne? Sai suka ce musulmi ne manzo Allah. Qalu bala ya rasulullah wa kana la ba sa ba laifi, ba laifi, yana sallah, ba laifi. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce wa ma yudriku ma balagat bihi salatu, to me ya sanar da ku, kun san inda sallar da yake ta cilla shi? An sa ita ce a'a. Yawa, an sa ita ce a'a. Inna ma masalu salatu, manzo Allah ya ce ai misalin sallah kamar salin naharin gamrin, kamar wata korama ce mai zurfi mai ruwa da yawa kuntum azubin kuma ruwan daɗi da babu a hadisin ga ta kusa kusa, ba ƙofar gidan wani take ba, ta ƙofar gidan ku ne. Yaktahimu fi kulli yawmin khams maratin, mutum so biyar yake wanka a wannan korama. Ba ma tarauna zalika, yaya kuka gani in ana maganar dauda a jikin wannan mutum? Yulqi min daranihi, an yi a samu datti a tare da wannan mutumin? Suka ce a'a. Maza Allah ce fa innakum aiku la tadruna, ba kusan ma balagar bihi salatu, inda sallar su kai shi ba. Anan wannan hadisi yana nuna mana abubuwa kamar guda huɗu. Abu na farko, yana nuna mana a hirɗinmu da muna nawo wani zato, domin rahama kayan Allah ce. Saboda haka tsakaninmu da kowane mutum kyakkyawan zato da kyakkyawar addu'a, saboda rahama kayan Allah ne, kuma matsayi a wajen Allah kayan Allah ne. Babu wata alama wacce za a ce ga alamar wane yana da matsayi a wajen Allah, ko kuma ga alamar yana da rahama a wajen Allah. Kayan Allah ne. Abu na biyu da wannan hadisi ke nuna mana, yana nuna mana cewa sallah ashe ba ta barin zunubi. Saboda ya zo a cikin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa tsakanin wannan sallar da wannan sallar, idan mutum ya azahar, to laifin da ya yi da daddare Allah ya gafarta. Idan ko mutum ya zamanto daga yin sallar asuba in yi azahar, to abin da ke tsakani shi ma Allah ya goge shi. To haka nan la'asar, haka nan magariba, haka nan isha'i. To saboda haka kaga sallah misalin take nan ba ta barin zunubi. A maza Allah ya ɗauko misali yayi mana, ya ce kamar ruwan abin nan ƙorama wacce take mai zurfin ruwa kuma ruwan na daɗi. Kaga a nan ashe akwai bambanci tsakanin ruwan daɗi da ruwan zartsi wajen gusar da datti. A duk lokacin da aka samu zartsi, ba ruwan ne ke da zartsi ba, a'a, inda ya biyo cikin ruwan ne yake da zartsi. Shi ruwa yadda Allah ya halicce shi garai garai yake, ma'ana garai garai yake, wani abu ne wanda yake mai daɗi kuma ba wani abu tare da shi. Saboda haka a duk lokacin da ɗan adam ya kai matuƙa wajen tace ruwa, lokacin zai fi amfanarsa, lokacin ne zai fi in wanki ne zai fi fitar masa da datti. Amma yanzu in ka ɗauki ruwan teku, kaga suna da gishiri. In ka ɗauki ruwan zarfi a ko'ina suke suna da matsala, to wannan zai ƙara datti. Sannan a wajen ɓangaren ciki, idan aka sha ruwan zarfi, to ita ƙoda da take tacewa, to sai ta sha wahala ta tace wannan zartsin, abin da ya sa ruwan zarfi sai ta tace shi ta koro shi waje, fiya wata ɗin ne zai shiga ya cycling a jikin mutum. Saboda haka wanda ya fi ka shan ruwa mafi tsafta ya fi ka isassan lafiya. Abu na huɗu da wannan hadisi yake nuna mana, yana nuna mana cewa duk mutumin da ya daina sallah, to wannan yana cikin haɗari. Domin abin da yasa yake cikin haɗari, ko da misalin ka ɗauka lahirar nan yadda shi yake tunani, ai daga daga ba ake ganin zurfin ruwa, dan mai annabi bai barta ba.
Ma'aunin farko kenan, dan mai annabi bai bar sallah ba? Dan mai Shehu Tijani bai taɓa barin sallah ba? Dan mai Shehu Ibrahim har a gadon asibiti yana yin sallah? Sallah ɗaya Shehu Ibrahim bai taɓa bari ba. To ina hujja ta hankali ko ta ilimi ko ta madadi ko ta fatahi wacce za ta sa mutum ya bar sallah? Sai dai kuma yadda Allah ke so ya yi da bawansa, ba yadda za ka yi haka za ta faru. Amma dai rashin yin sallah, to wannan abu ne mai matsala a tare da bawa. Kuma babu wani abin da yake illa mutum zuwa ga Allah irin sallah. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ce wasjud wa qatarib. A duk lokacin da kake sajada, to kana ƙara kusanci da Allah. Saboda haka ƴan uwa, ya kamata mu ƙara kula da sallah. Na'am. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عطاء بن يسار كان إذا مر عليه بعض من يبيع في المسجد دعاه فسأله: ما معك وما تريد؟ فإن أخبره أنه يريد أن يبيعه قال: عليك بسوق الدنيا، وإنما هذا سوق الآخرة. وحدثني عن مالك، يا زنت عن مالك daga مالك أنه بلغه، cewa labari ya zo masa, أن عطاء بن يسار، cewa malam Ata dan Yasar, kana ya kasance idza marra alaihi ba'd man yabi'u, idan masu ciniki sun bi ta wajensa, fil masjid, a masallaci, da ahu sai ya kira mai kayan siyarwa. Fasa alahu ya ce: ma maka malam, ya ake siyarwa ne? Ina za a ne da ake siyarwa? In ya ce kaza. Fa in akhbarahu annahu yuridu an yabi'ahu, idan ya ce a dama na kawo fiya wata ne, ko a na kawo tallar kaza ne, ko na kawo tallar kaza ne. Kala, sai ce: alaika bi suqid duniya. To a fita nan ba wajen hada-hada ta duniya bace, nan wajen hada-hada ta lahira ce, wajen neman lada ne. Yawa. Wa inna ma hada suqul akhirah, yake to nan kasuwa ce ta lahira, ya je kasuwar duniya a siyar. Eh. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عمر بن الخطاب بنى رحبة في ناحية المسجد تسمى البطيحاء، وقال: من كان يريد أن يغلط أو ينشد شعرا أو يرفع صوته فليخرج إلى هذه الرحبة. وحدثني هذا انت عن مالك، يا تقول مالك أنه تشواشي بلغه labari ya yi masa أن عمر بن الخطاب، شا سيدي عمر بن الخطاب، bana ya gina rahbatan, wato rihaba, fi nahiyatul masjid, a ɓangaren masallaci, tusamma al-butaiha'a, ana cewa da ita butaiha'a. Can wato ɓangaren masallaci aka gina ta. Wa qala, yake man kana yuridu an yaglaka, wanda yake son yayi surutu, aw ya shi da kiran, ko kuma yana son ya rera waƙa, aw yarfa sautan, ko yana son ya kaga murya, fal yakhruj ila hadhihi rahbati, ya je wancan ginin da na yi. To a nan wato idan ana da yalwa a iya yin haka. Wannan ba yana magana ba ne akan rihaba ko haraba. Haraba ta masallaci. A'a, haraba ta masallaci ita ma tana da hukuncin masallaci. Kai, ba harabar masallaci ba, matsayi masallaci matsayi matsayi ne. Cikin ƙwaryar masallaci masallaci ne, harabar masallaci masallaci ce, hanyoyin da ke tare da masallaci masallaci ne. Yawa. To saboda haka a matsayin kala-kala ne, amma asalin dai haraba wannan wacce ake da ita, to babu ko shakka ƙwaryar masallaci ta fi ta matsayi, amma ita ma tana da matsayin masallaci. Eh, saboda haka idan son samu ne, to abin da ya shafi masallaci, to duk abin da za a yi na hada-hadar ciniki, to wajensa za a yi, ba a cikinsa ba. A cikinsa abin da ake so kawai a yi shine ambatan Allah da zikiri. Eh, domin da haka aka gina masallaci. Eh.
An yalgada.
Na?
An yalgada.
Lakaɓe shi ne surutu. Eh, surutu. Na'am.
Na?
Kamar akwai wasu matsala, mutum ya ajiye mota, sai zai kira mutum ya zo ce ya zo ya gani motar nan ta yi masa.
A nan masallaci? Subhanallah.
Ciniki kenan ko? Ya je ta duba a duba.
Wannan ba daidai ba ne zakiru, ba daidai ba ne. To a wannan da yake cewa man kana yuridu an yalgaba aw yushi da sheran ko ya shiba waƙa aw yarfa sautan ko ya daga murya. To maganar daga murya wannan misali idan aka ce za a ambaci Allah, kaga daga murya za a yi. Azina Allahu an turfa'a wa yuzkar fi hasmuhu. To kuma kaga masallaci a nan ake huɗuba, huɗuba ba za a yi ta babu daga murya ba. Kuma masallaci a nan ake koyarwa, ba za a yi wa'azi ba daga murya ba. To waƙa ita ma kamar yadda a nan in an duba za a ga malamin ya yi bayani cewa shi sai Umar baya son a ce a rinka yin waƙa a masallaci. To amma ita waƙa suke cewa in ta kama ta yaban annabi ce, to a iya yin ta masallaci ko kuma ta gargaɗi ko to a iya ai a masallaci. An sani ba za ta yi a ce kullum a ce sai an yi waƙa a masallaci ba. To wannan shine. Eh, ga nan magana tana ɗan tsawo ne, amma dai wannan abin da na faɗa shine khulasa. Babu jami'i targhib fi salati, babu kenan na da zai har hada abubuwa na kwaɗai a cikin sallah, ma'ana abubuwa na kwaɗaitarwa a cikin kula da sallah. حدثني يحيى عن مالك عن عمه عن سهيل بن مالك عن أبيه أنه سمع طلحة بن عبيد الله يقول: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من أهل نجد ثائر الرأس يسمع دوي صوته ولا نفقه ما يقول حتى دنا، فإذا هو يسأل عن الإسلام، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: 5 صلوات في اليوم والليلة. قال: هل علي غيرهن؟ قال: إلا أن تطوع. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وصيام شهر رمضان. قال: هل علي غيرهن؟ غيره؟ قال: لا، إلا أن تطوع. قال: وذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم الزكاة، فقال: هل علي غيرها؟ قال: لا، إلا أن تطوع. قال: فأدبر الرجل وهو يقول: والله لا أزيد على هذا ولا أنقص منه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفلح الرجل إن صدق. حدثني يحيى عن مالك، يا زنت عن مالك daga مالك an ammi ya sako daga amminsa Abi Suhail, wato dan uwan babansa Suhail ibn Malik, an abi shi ma ya je daga babansa annahu sami'a Talha ibn Ubaydillah, shi ma ya ji daga wajen Talha dan Ubaydillah, ya kula yana cewa ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen manzon Allah min ahli Najd, daga mutanen Najd, sa'irur ra'si, mablikicin kai, ma'ana kansa burtsatsa, ba tajiya, ba tajewa, yusma'u da wuyi sauti, ana jin gunjin muryarsa, wala da kauma ya kula, amma ba ma jin abin da yake faɗa, saboda tun daga nesa yake kwalla magana. Hatta da na har yayi kusa yana magana, fa idza huwa yas'al, wai ashe tambaya ya zo anil islam, akan menene musulunci wanda manzon Allah ya zo da shi. Fa qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yake da shi: khamsu salawatin, bayan kalmomin shahada guda biyu, salloli ne guda biyar, fil yawmi wal layla, tsakanin dare da rana. Kala sai ta: hal alayya ghayruhunna, banda waɗannan ko akwai wasu abu daban, wata sallah daban da Allah ya ɗora man banda waɗannan guda biyar ɗin tsakanin dare da rana, asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i? Kala sai maza Allah sallallahu alaihi wasallam a'a, ba wasu wanda Allah ya wajabta, illa an tatawwa, sai dai idan za ka yi tatawwu'i. Tatawwu'i shine ka sa kanka yin abin kirki, Ba a sa ka ba, kuma ba bakance ba. Kaga a nan waɗanda suke suka akan ɗariƙun sufaye, wato ba su yi zurfin tunani ba, da ba za su yi suka ba. Na farko, bakance ba a samu wani abin da ba a bakancensa ba. Babu wani abin da ba a bakancensa, ko aikin kirki ko mara kirki. Manzo Allah sallallahu alaihi shi yasa yake man nazara an yuti Allah falyuti'hu wa man nazara an ya'siyahu fala ya'si. Kaga bakance zaka iya yin bakance akan abin kirki ko abin banza. Amma idan mutum ya yi bakance akan abin kirki, manzo Allah ya ce ya zartar. Amma in ya yi bakance akan abin da yake ba na kirki ba, kada ya zartar. Kaga wannan na farko kenan. Ashe mutum idan ya yi bakance ya ce ni daga yau kai muƙaddamin Tijjaniya kai shaida tsakanina da Allah da asubar da zan yi sai na istighfari 100, sai na yi salati ga annabi 100, sai na yi la ilaha illallah 100, ka shaida na kafa ka shaida da sunan wannan tsarin na Tijjaniya zan yi. Wani abu ne wanda ya wuce wannan? Ai misali kamar a ce Tijjaniya kamar a ce malikanci ne. Ba malike maliki ake bautawa, Imamu na Maliki Malikawa ake bautawa, ko Shafi'awa Imamu na Shafi'i suke bautawa, ko mutanen Ahmad bin Hanbali Ahmad bin Hanbali suke bautawa. Kaga haka nan in ka dawo wajen sha'anin aqida, kaga annabi da sahabbai ba san aqidan Maturidi da Ash'ari ba. Yanzu a ce in kana aqida ta Maturidi da Ash'ari shikenan kawai su wa'annan malaman su kake bautawa. Ko kuma idan kana da fahimta ta salafiya sai a ce Muhammad bin Abdul Wahhab kake bautawa. Kaga ba ɗayan biyu, kawai fahimtar sa ce ka ɗauka ka yadda da ita. Waɗannan ma fahimtar su ce ta aƙida ta Maturidi da Ash'ari ka fahimta kai aiki da ita, shikenan kala. Kamar yadda malikanci ka yadda da fahimtar Imamu na Maliki, shikenan. To haka nan nafsu a wannan ɓangaren na taɗawu'i, ka yadda da fahimtar Shehu Tijani wajen taɗawu'i, saboda haka kayi za ka yi taɗawu'i a bisa ga wannan fahimtar ta Shehu Tijani, shikenan ba wani kawai ba ɗaya kawai, shikenan. To idan ya zama haka, ka ga taɗawu'i ɗin nan haka yake a wajen shari'a, a iya a ce a soki mutum a kansa. To balantana bakance. Bakance kai ne za ka ɗora wa kanka, kana zaman zamanka sai ka ɗora wa kanka. Abin da ya sa abin da za a faɗa akan haɗari na wanda ya bar ɗariƙa abu ne mai sauƙi. Misalin abun shine mutum ne kullum yake fitowa ya tafi neman abincinsa, ya fita da safe a gabanka ya dawo da yamma a gabanka, ya fita da safe a gabanka ya dawo da yamma a gabanka. Baka san me yake ba, bai san me kake ciki ba, ya samo bai samo ba, ya ji daɗi bai sani ba, baka sani bai gaya maka ba. Rannan sai ka kira shi, kaiwa ne? Sai ya zo, muna lafiya lafiya, wai kullum sai in ga ka fita nan ka dawo da yamma lafiya. Ya wallahi Alhaji, ai zuwa ake neman abinci, abinci fa ne ake nema. Abin haka ya kai ya ce ai wallahi wani bin an jima ba a samu, haka ake hakura a dawo. To shikenan, yanzu duk 11 duniya, duk 11 duniya nawa ne kuɗin cefanen naka? Eh to in ta yi kyau 1000, in ta ɓaci ko 300 aka samu. Ya ce to shikenan, duk 11 na duniya ka zo karɓi 1000 a nan. Ran farko ka zo, to ga ta nan, bismillah, ka bashi. Ran ta biyu, jim jim, Alhaji na ƙara so ki lafiya, ta alkawari da aka yi mana 1000, ta harkoki ne babu, kai ba shi 1000 nan, kaga da kyar ke nan. Ran na uku kuwa ka zo kawai sai aka fitattake da faɗa, kai baka san me gari yake ciki bane, baka san babu harka ba, dan me za ku rinka yi mutane haka? To idan mutumin nan kuka yi rigima da shi, waye saya? Kai ka siya, kai ka siya. Tun da yake ta gujiba gujibansa bai dame ka ba, kai ka jawo kanka. To wannan shine, shi ma Allah ba ruwansa da salatin ka ko istighfarin ka.
In ka shekara 1000 baka istighfari, ba ruwan Allah, ba zai ce da kai dan me ba. Amma ran da kace to Ubangiji zan dinga yi ma, har za a jinjina a ce za ka iya, ce ai zan iya, za ka iya, to shi ke, to mun shaida, to na ɗauka, ka ɗauka, ina ɗauka. To dan Allah ba Allah aka yi agreement da shi ba. To saboda haka in mutum ya daina ka kuma da shi da Allah, abu ne mai sauƙin fahimta ga wanda Allah ya fahimtar da shi. Kai abin da za ka hana, in dai ka tara hankalinka guri ɗaya, ai kai ka san abin da za ka hana. Duk ka rasa abin da za ka hana a duniya sai yawan istighfari, sai yawan salati ga annabi, sai yawan la ilaha illallah. In akwai wani abu da ya saba wa shari'a, sai kai masa tsinke ka soke shi. Misali sai ka ce yan Tijjaniya abu kaza da suke bai da kyau, wannan yana da kyau. Abu kaza da yan Tijjaniya suke bai da kyau, amma kaza da kaza yana da kyau. Kaga an san kai mai adalci ne, amma ka tattara Tijjaniya gaba ɗaya kai mata kwandam, wannan ai kaga ba aiki na ne ba, ba aiki da ilimi ba. Eh, ka gani, amma abu kaza da yan Tijjaniya suke bai da kyau, to wannan ka taimake su. Ko kuma abu kaza da yan Kadiriya suke bai da kyau, bai da asali, wannan ka taimake su. Amma abu kaza da abu kaza yana da kyau, amma ka ce gaba ɗaya Tijjaniya saboda kawai ka ce ai annabi bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba, to kana da wanda zaka tattara a wuta ko in kai ke shigar da su. Yayin duk yan malikiya, yan mazhaban malikiya, ina za ka da su? Annabi ya san malikanci? Sahabban sun san malikanci? Ka gani, yan mazhabar shafi'iyya, yan mazhabar Ahmad bin Hanbali, yan mazhabar Abu Hanifa, sauran masu mazhabobin nan, sannan ko masu sha'anin aqida, su ma sai ka tattara duka kai wuta. Aqida ta Maturidi da Ash'ari da yan aqidar salafiya, dan su ma sahabbai ba san su ba, annabi bai san su ba, fahimta ce ta wani. To duk sai ka tattara, tunda kai ne ƙaramin malik. To ya za ka ce? Ai abubuwa ne wanda suke ya kamata a wannan zamanin ma wallahi ka karfafi mutane wajen yawan ambatan Allah. Ko wannan ya dan wanke mun zukatan su ji tsoron Allah. Ana cikin matsaloli, amma mutum ne yake fama da kazanta, ya kamu da ƙwayoyin cututtuka, kawai sai ka nisantar da shi ga barin asibiti, sai kake nema ka tura shi juji, wai ya je ya zauna juji, ai ya ce masa asibitin nan. Ai ɗariƙun sufaye asibiti ce ta zukata, asibiti ce ta zukata. To sai wanne ya ce illa an taɓa sai dai in za ka yi tsawu'i. To wannan shine ma'ana tsawu'i. Kala wa zakara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakar, kuma Allah ya ambata wasu ya Ramadana ne yawa, wasu ya Ramadana da azumin watan Ramadana. Kala hal alayya ghayruhu, ya ce banda azumin watan Ramadana akwai abin da ya wajaba a kaina? Sai maza Allah ya ce illa an tsawo, sai dai zaka tsawu'i. Kala wa zakara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakata, maza Allah ya faɗi zakka. Fa kala sai ce hal alayya ghayruha, ko akwai wani abin da ya wajaba a kaina banda ita? Kala sai ce illa an tatawwa, sai dai in zaka yi tatawu'i. Kaga a nan zakka, mutumin da Allah ya bashi dukiya, to ba zakka kawai ta wajaba a kansa ba, amma a wajen Allah idan ya ba da zakka to ya fita daga cikin waɗanda suke marwata, ya fita daga cikin waɗanda suke a wajen Allah za a mai da dukiyarsu a ba sa cikin, baya cikin wanda yake kanzu zahabi, alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'azabin alim. To wanda yake ba da zakka ya fita daga wannan, kuma wanda yake ba da zakka ya fita daga cikin marwata a gurin Allah. To amma ba wai kawai zakka ce Allah ya wajab, wato ba zakka ce kawai ke haƙƙi akan mai kuɗi ga kuɗinsa ba, amma wajibi dai ita ce zakka, da ita ce jigo. Amma kuma sauran abubuwan suna nan, in aka yi Allah ya yi, in ba a yi ba to Allah ba zai riko ba, ba zai bayar da alkhairin so ko ba zai riko ba. Ka kawo misalin agaji, tallafi, hadiya, taimako, ga sunan dai irin wa'annan duka suna da sadaka. To wa'annan duk ba sa cikin zakka. Yawwa. Fa'adbar qala ya ce fa'adbar rajulu, mutumin ana ga masa sai juya, ya kula yana cewa wallahi la azidu ala hadha, Yace ba zan ƙara ba tun da na ji daga annabi ba wajibi ba ne, wala an ko ba zan rage ba. Fa qala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aflaha ar-rajul in sadaka. Mutumin nan in dai abin da ya faɗa, in dai abin da ya faɗa ɗin nan ya gaskata shi, to ya samu lahira, ya samu aljanna. Anan wato kaga ita aljanna a gurin Allah kullum ba wai ita ce abin da ya kamata mumini ya sa burinsa shine ƙarshen muradinsa ya samu aljanna ba. A'a, aljanna a wajen Allah ɗaya ce daga cikin ni'imomin da Allah ya yi. Ina so mu yi la'akari da zaman mu a nan duniya. Yanzu akwai ni'imar da Allah zai yi wa mutum irin ta a haife shi lafiya ya kuma rayu? Babu. Shi Ibrahim yake cewa da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wassalamu alayhi yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Yake wa'annan ranaku su ne suka fi hadari kuma su ne manya-manyan ni'imomi. Duk abin da ka gani bayan su, to abin da ke gaban su ya fi su. Idan misalin aka haifi ɗa ba rai, me zai gani na ni'imar Allah? Ka gani a yi komai ba. Idan aka haifi ɗa ba lafiya, me zai shaida na ni'imar Allah? Saboda ka ga ni'imar farko da Allah zai yi wa ɗan adam a nan duniya, a haife shi ya zama yana da lafiya. To wannan ku shine kawo misalin aljanna a lahira. Domin aljanna a lahira gida biyu ne, daga aljanna sai wuta, daga aljanna sai wuta. To yanzu dan Allah a nan duniya kawai mutum abin da yake nema kenan. Yawwa na Umaru, ka gani ga yana in ka samu wannan so kake ka samu wannan, in wannan ya samu so kake ka samu wannan, in wannan abu ya samu ba hakura za ka bi so kake ka samu wannan, wane ya samu hankoro kake ka tarar da shi, in son samu ne ka wuce shi. To lahiran ma haka ne, kuma lahirar ta fa haka. Wal akhiratu akbar darajati. Ko wannan ne wa akbar tafdila. To alamomi lahirar yadda kaga duniyar nan, to lahirar ta fa haka. Manzo Allah yana cewa a lahira akwai waɗanda suke ƴan aljannan ne, amma tsakaninsu da ƴan aljanna wasu kamar tsakaninmu ne nan ƙasa da sama ta ɗaya. Sai hange. To yaya? To yaya mutum ya ce shi a lahira aljanna kawai yake nema? In ka ce aljanna kawai kake nema, sai a ce to ka kyauta ya abin da ka sanin ka da Allah kenan.
Sai a nemi babban rabo.
Eh?
Sai dai a nemi babban rabo.
To shi ma in wannan ne, in matsayin mutum kenan, malam buƙatar idan matsayin mutum kenan sai ya je ya nemi babban rabon. Akwai abin da ya fi babban rabon. Eh? Matsayin mutum kenan, shi kenan zai ce shi babban rabo yake nema, kuma a je a bashi babban rabo. Eh? To saboda haka wato shi ta ɗanwu'i, shi ta ɗanwu'i abu ne da ake son a kula da shi. Sannan hikimar da ke cikin taɗawu'i, idan ka duba malamai suna cewa duk mutumin da ke wasa da mustahabbi, to wata rana zai wa sunna riƙon tsakainar kashi. Wa idan mutum yana wasa da sunna, to wata rana farilla sai yadda Allah yi da ita. To kaga idan ko farilla ta shiga halin ƙaƙa ta kayi, ta yi kuma mutum ya shiga uku, ya bani, ya lalace. Yawa Allah ya tsare mu albarkacin su yani. To wannan shi yasa ba wai bajinta bace ka ce kai ba za ka kula da tatawu'i ba. Tatawu'i ba wajibi ba ne, amma garkuwa ne. Tatawu'i ba wajibi ba ne, amma makari ne. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce idan lahira ta yi, abinda za a so aunawa aikin mutum da an aje sai a ce a dubo sallah, a nan ba ta nawa take.
A ce sallarsa a nan ba ta kaza take, da an buga ɓul sai ta fito, ya ce a ɗauka a ɗora akan sikeli. Yaya sallar? A sallarsa ta yi kyau, ta yi kyau. Eh, to da Allah ta tara musu ya wuce, da Allah muna da aiki. Malam, ta tara kanka wuce, da Allah muna da aiki. Eh, to a to me za ka yi? Ba irin ka aiki ne ba. Da Allah malam, ta tara kayan ka wuce, aiki muna da aiki da yawa. Mutum ba abin da yake so kenan ba. Wa zai zo kanta a tsaya a ce a zo masa ido? Ai kawai a ce kwashe kayanka, kana kwasa suna zubewa, oho dai ka wuce ka dawo ka kwasa. To idan ko sallah ba ta da kyau, sai a kai report. Shi wanda yake awo zai ba ofisan signal, yalla bai, sallar sa ba ta da kyau. Sallar sa ba ta da kyau, ai sallar sa ba ta da kyau. To ya fita kanta ya koma gefe. Ya fita kanta ya koma gefe. To yaya ne ce da malam da ta saurara saurara. To sai a kai report fada babba. To Ubangiji, ai sallarsa ce ba ta da kyau, sallarsa ba kyau ce, ai sallarsa ba kyau. Yana ina yana? Ai mun mai da shi gefe, an ci gaba da awo. Ce to a je a duba akwai nafila. Sai a zo a duba, a ce to a duba aiki na kawo kayan naka, sai a dora kyas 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 kyas, a ina ne nafila take? Sai a ce ai bai da nafila. Sai a ba da report, ai ba nafila, sallarsa ba nafila ce. To ai sai a kai report wajen Allah. To Ubangiji, ai bai da nafila, ba nafila, ai ba nafila. Ce to aje shi, zamu ga yadda za a yi da shi. To a nan fa mutum kuma zai sai yadda Allah ya yi da shi. Dan sauran aikin ba ma za a saurare shi ba, ba za a saurare shi ba. Yanzu idan ka zo kasam duk ma koma me kake ɗauke da shi, ai abin da za a so makiwa ina fasfonka. In dai kasam ya san me yake yi, ko me ka ɗauko, ko me kowaye kai, abin da za a so a cewa ina fasfonka. To in aka ga fasfonka bai istiyarin ba, in aka ga fasfonka na ƙasa ne, sai a ce to daga nan sai kaya. To sallah kenan. Idan sallan mutum ba ta da kyau, to ba faso. To kuma sai da Allah ya da mutum. Amma idan aka ce sallah ina ɓangaren nafila, ga ta ɗau'i can daban, shi yana ɗau'i da yawa, sai a kai sai a gaya wa Allah. To ban ce to a ɗauki ta ɗau'in a faffaci sallar a gani za ta miƙe. To sai a ɗauko ta ɗau'in sai a gyaggyara farilla. Shi kenan in ta gyaru sai a ce to wuce. Haka maza Allah yake. To saboda haka kula da nafila ya take da kyau. Eh, wannan bawan Allah da ya faɗa yake shi ba zai ƙara ba zai rage ba. Eh, wannan matsira ce, amma ko ba ita tafi ba. Idan aka samu tangarɗa to harka ɓaci take. Yawwa, to saboda za mu rinƙa yin nafilar. Wani bawan Allah da ake kira shi Abu Dabara, Dabara ba da gadi ne, yake cewa jama'a mu tara hankalinmu a rayuwar duniyar nan, mu yi ƙoƙari mai aiki da yawa na kirki. Idan muka je lahira aikin ya zamanto muka same ta da sauƙi, to ba za mu ce rabbir ji'uni ba la'alli a'malu salihan fi ma tarak. Yawwa, mutum ba zai ce ya komo ba, yayi aiki da yawa. Idan ta zama idan abin ya ɓaci kenan. Amma idan ta zama mun same ta da sauƙi, to aikin namu mai yawa sai ya zama ƙarin matsayi. Yawwa, amma idan mutum ya zama aikin nasa ya yi kaɗan, baya aiki mai kyau da yawa, to yana zuwa lahira abinda zai ce rabbir ji'un la'alli a'mal salihan fi ma taraktu. Allah ce kalla innaha kalimatun hiya qailuha. To kaga abun ba zai yiwu ba. Tunda tsakaninsa da inda zai je aikin an sa hijabi, ba a iya komawa, boda ce. In ka shiga can baka dawowa nan.
In kana nan ba za ka iya shiga can ba. Wannan shine kawai boda ce, mutuwa boda ce. Idan mutum ya mutu ya tsallaka boda. Idan mutum yana raye yana wannan tsallaken. Yawwa, eh, shikenan. Amin amin. Eh, tafiya ce babu makawa. To sai wanne?
An Malikin an Abi.
To banda wannan akwai wata malhuza ta biyu. Shi kira zuwa ga Allah aiki ne mai wahala. Yanzu kun ga a nan annabi ne fa ake kwaɗa wa kira, kan fa daga nesa yake kwaɗawa, Muhammadu me musulunci ne, ni abin da ya kawo ni kenan. Kan fa daga nesa yake ta ƙwalla murya ba a ji, saboda babu hankalin da za a san yadda ake mu'amala da annabi, babu. To Allah Tabaraka wa ta'ala saboda tausaya mana da yake da kuma kaunan mu da yake yi, sai ce to harkar nan bai kamata a barta haka ba, ya kamata mu ladabtar da mutane yadda za su yi mu'amala da bawan nan namu. Idan ba haka ba za su amfana da shi ba, cutuwa za su yi. Kaji dai wannan hadisin gashi annabi ake kwalla wa kira, ko mutumin da ya zo tsaye ya yi ƙerere ana gaya masa kuma juyawa yi, kuma haka 'yan mazan suke, haka ake wa annabi, an yi wa annabi haka ya fi a ƙirga. To inda aka yi ta ta ƙare lokacin da Banu Tamimin suka zo suka musulunta wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To shikenan da suka zo suka musulunta, sai dai Abubakar sai ya ce ai Kaka bin Ma'bad za a ba shugabancin su. Sai dai Umar ya ce a'a annabi, ina ganin haka ba daidai ba ne, a Qara'u dan Hamisu za a ba shugabancin mutanen nan, ya fi dacewa. To wannan abin da aka yi, Ubangiji sai ya ce to mutanen nan gara mu ɗauki matakin ladabtar da su, in ba haka ba nan gaba ba san me za su yi ba wannan namu ba. Sai Allah ya sauko da aya cewa ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum, ya ayyuhal ladina amanu tukuna la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tashkurun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa innal ladina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Ya ci gaba da cewa innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum. Ubangiji yake to daga yau sai yau, daga yau sai yau abin da ake a gaban annabi ɗin nan kada a sake fita mana haka. In annabi na nan kada wanda ya kuskure ya ce kaza za a yi, a bar annabi abin da ya ce a yi a yi, in yi shiru a yi shiru, a ji tsoron Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ko inda kuka ba da gaskiya a ɗin ku daga yau sai yau kada wanda ya sake ɗaga murya gaban annabi. Haba sai ka ce kuna wani tsaron ku, ku rinka ɗaga murya a gaban annabi, kaza za a yi, kaza za a yi, annabi na gaban ku, kada a sake haka. Wanda sai ya sake yin haka ya san ya sani, mu fa ba aikin sa ne a gaban mu ba, annabin mu ne a gaban mu. Za mu kifar da aikin mutum, ba ma za mu ba shi notice ba, kawai sai mu barar da aikinsa ya tashi lahira ba ya da aiki mai kyau. In ya ce ina dalili, mu ce kayi wa annabi musu'ul adabi. A ce annabi a rinka kwaɗa masa kira, ya ce ai wa'annan wa'anda suke kwaɗa wa annabi kira, Muhammadu kana ina, na zo zan yi tambaya ne. Ya ce ai mafi yawan wa'annan mahaukata ne, ina ma dai sun yi haƙuri sai annabi ya fito. Ya ce to abin da aka yi da an yi gafara, amma kada a sake tusawa.
To su Umaru wannan tambayar da a naɗa wannan, wannan mai ji a naɗa wannan.
To wannan abin shine bai wa Allah daɗi ba.
Saboda su ma da ke kusa da annabi suka san darajar su suka yi wa annabi haka, to ina ta ga wasu. To shine a ce ai a cikin abin Bukhari da zai kawo hikayar cewa kadal khayyarani an yi halika Abubakarin wa Umar, ya ce wasu gingima gingiman mutane a musulunci kingin tsiri kingirin kaɗan su halaka, da waye da waye, sai ji Abubakar da sai ji Umaru, saboda an yi su'ul adad a gaban annabi. To tun da aka soma da kansu sai aka gane cewa to abin da fake gaban Allah shine darasa annabi. Yawwa, abin da ke gaban Allah kenan. Kuma Allah ya ɗauki mataki na ladabtar da mutane kala kala. To daga lokacin mutane kuma suka bi layi, ya zama to manzon Allah in ana zaune a gabansa to an san lalle ana gaban muhimmin mutum, kuma tambayar ba a yawaita tambaya. Yawa, kuma duk abin da yake na darasawa shi ake yi. To shi ko manzon Allah saboda ya bar Allah ya farin ciki, in ana girmama shi baya hanawa. To ai girmama shi saboda yadda da saƙon Allah ne, ai saboda Allah yasa ake girmama shi, to shi yasa baya hanawa. Miyansa a zuba wa yara su haɗe, wannan duk ba neman albarka ba ne. Ainihin ruwan alwalarsa a rinka neman a shafe jiki, wanda ma bai samu ba sai ya shafa wanda ya shafa ruwan. Jininsa in yayi ƙaho a shanye, gashinsa a yi layi ana raba wa mutane, in ana da ciwon ciki a tsoma a ruwa a sha ko wani cuta, gumin sa'i ba a sa a kwarba a rinka turare da shi. Duk dai harka ta mutuntawa, in annabi ya ce kaza ita ake yi. To wannan ladabtarwar da Allah yau mutane shi yasa aka iya amfana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abu na biyu da ke cikin wannan hadisi. Yawa, amma da farko haka ake wa annabi, ko ba don da Allah ya ladabtar da mutane ba to haka za a rinka yi masa, kuma shi ba zai ce a'a ba, tunda shi ba shi ne muradin kansa ba, a'a shi muradinsa a fahimci Allah, a bauta wa Allah shi ne muradin annabi, ba wai a darasta shi ba, a dai karɓi saƙon Allah ko ta halin kaka. Ka gani? Amin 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 amin. To sai na gaba. Na'am na'am. To a cikin wannan hadisin wato shi wannan yana bayani ne akan arkanul Islam ba gaba ɗaya suka sauka ba. Ba gaba ɗaya suka sauka ba, sai daga baya aka saukar da walillahi ala nasu hajjul bait man istata ilayhi sabila. Na'am. Babu jami'i tark. وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم إذا هو نام ثلاث عقد، يضرب مكان كل عقدة: عليك ليل طويل فارقد، فإن استيقظ فذكر الله انحلت عقدة، فإن توضأ انحلت عقدة، فإن صلى انحلت عقده، فأصبح نشيطا طيب النفس، وإلا أصبح خبيث النفس كسلانا. وحدثني عن مالك يا هذا انتدن عن مالك daga مالك an Abi Zinad ya karbo daga Abi Zinad, an al-A'raj ya karbo daga Malam A'raj, an Abi Hurairah ya karbo daga Abu Hurairah, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi kana ya ce ya aqidu shaytanu ala qafiyati ra'si ahadikum, shaytan idan ɗayan ku ya kwanta to sai ya zo da abin ɗaure kai ya ɗaura kansa, wato mahaɗar kai a nan ne yake ɗaurewa.
Yawa, mahaɗar kai a nan ne yake ɗaurewa. Fa idza huwa nama, idan mutum yayi bacci, salasa uqadin, wato ɗauri uku yake a wajen. Ya daribu makana kulli aqdatin, kowane idan yayi ɗaurin ya ɗaura sai ya bubbuga haka. Sai ce to ai ta bacci, dare yana da tsawo. Ba nan laki ba ne, ai cikon bakar addu'ar sarki. Ai ba wai nan laki wani, to mutum yana bacci ya san me yake. Cikon bakar addu'ar sarki, in ya ɗaure sai buga, sai ce ai ta bacci, dare yana da sauran tsawo. Kaga ba tashi. Yawa, idan mutum fa zai sanga da wanda suke magana, ai ba zai sake baccin ba. To fa in sai kaza, to idan mutum ya samu ya farka da daddare, ko bawali ya tada shi, ko kuma a'a wani motsi ya ji, ko kuma a'a bacci ne ya ɗauke, ko firgita, ko ma ya daina, fa in sai kaza, in ya farka, fa zakara Allah, yayi maza ya ambaci Allah, kowane irin ambatan Allah, ko ya ce bismillahir rahmanir rahim, ko inna lillahi wa ko la hawla wala quwwata, ko la ilaha illallah, ko subhanallah, ambatan Allah dai. Da ka farka, to in kai wannan ambatan Allah, in halal uqdatun, ɗayan wannan ɗaurin sai fat, sai ya katse. Fa in tawadda, idan mutum ya daure ya tashi ya je yayi alwala, in halal uqdatun, sai ɗauri ɗaya shi ma fat sai ya balle, sai ya tsinke. Fa in sallah, idan mutum ya ƙoƙari ya nafila ko raka'a biyu ce, in hallat uqaduhu, ɗayan ma sai fat sai ta tsinke. Fa asbaha, to sai ya wayi gari na shiɗan, yana mai jin daɗin rayuwa, ɗayiban nafsi, wato tunaninsa babu wata damuwa, shine tsayiban nafsi, babu abin da yake ɓata masa rai. Wa illa, in ba a samu haka ba fa, ma'ana ba a ambaci Allah ba, ba a yi alwala ba, ba a samu an yi nafila ba, to fa asbaha, sai mutum ya wayi gari khabisan nafsi, sai ya tashi ransa duk a dugunzume, ko me aka yi masa sai masifa, ko menene shi ba a yi masa daidai ba, haƙuri ba, tunani babu wani abu, kawai shi dai ba a yi masa daidai ba. Kaslan, sai ya tashi duk jikinsa a ɗaɗɗaure, babu wato a nishaɗi. Eh, to wannan yana nuna cewa wato to wannan fa ko da misali mutum ya ambaci Allah in zai kwanta, to ba zai raba shi da wannan ba. Yawwa, addu'ar da za ka yi in za ka kwanta, aikin ta daban. Wannan kuma shi wannan in dai za ka yi bacci, to wannan kuma an ba shi wannan damar akan mutum, sai dai idan ake bacci ba.
Kuma wanda ya shiga ya je ya tashi ya yi wannan ambatan.
To in kai to a to wannan dai ɗaurin, to duk ya ka kwakwance shi. Eh, duk ka kwakwance shi. Eh, na'am, malam gadar.
Ga mutumin kuma da ya samu rashin nasara, bai farka ba bare ya ambatan.
Na'am.
Ko ya farka bai yi ambatan ba.
Na'am.
Kuma sannan bai yi alwalar ya yi sallar ba. To amma lokacin asubahi tana yi sai ya farka kuma ya yi alwalarsa kamar yadda ya saba, ko ya yi nafi kafin ya fita ko bai dai lokacin sallah ya fita ya je ya sallah. Waɗannan ɗaure-ɗauren sun kwance.
Sun kwance. Eh, sun kwance. Eh, don kware wannan ai ba a yi sallah ba sai an ambaci Allah. Ba a yi sallah ba sai an yi alwala. Ba a yi sallah ba sai an yi sallah. Eh, ai wannan fa ba maganar nafila ake ba. Wannan sallah aka ce. Yawwa, sallah aka ce, sawa'un nafila ce ko ta farilla. Yawwa, eh, wannan kuma da to lalalla ma na kana ganin kamar ana magana akan nafila ne. A ita nafila magana ta daban ce. Eh, magana ta daban ce.
كتاب العيدين، باب العمل في غسل العيدين والنداء فيهما والإقامة. كتاب العيدين باب kenan na idi guda biyu. To idi wato wani abu ne wanda musulunci ya kawo wa musulmai wanda da babu shi. Manzo Allah sallallahu alaihi da ya zo Madina, mutanen Madina babu shiri tsakaninsu, tsakanin Ausu da Khazaraju ba a shiri. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wadkuru ni'matallahi alaikum ko in kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanakum wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum. To a nan Allah tabaraka wa ta'ala yana ishara ne akan mutanen Madina suna da ba shiri tsakanin Ausu da Khazaraju. A su Ausu suna da rana wacce suke da ita. Idan ranar ta zo sai su yi taro su ce yau ne muka yi wa wasu tilis, yau ne suwari suka ci dukan tsiya.
Har shekara ya dawo.
Eh, rana ce aka ware kuma ana musulmi fa, ana musulmi ga annabi, amma aka ware wannan ranar. Yau ranar da muka yi wasu wani dukan tsiya, ranar da wane ya dawo jigawu jigawu jiga, ranar da wane ya yi kaza, ranar da wane ya yi jaruntaka. Su kuma Khazaraju suna da tasa rana a shekara. To manzo Allah ya kira su ya ce to ku Ausu da Khazaraju, wannan rana taku da kuka ware kuke wannan biki me ma'anarsa? Suka ce ai annabi ka san da ba shi tsakaninmu da Ausu da Khazaraju, to shine mu Ausu ranar da muka samu nasara, to shine muke taro muke tunawa da wannan nasarar, to shine ko muke yaba wa jarumanmu kuma waɗanda suka yi raki daga cikin abokanan hamayya, to shine muke faɗar la'arinsu. Su ma Khazaraj suka faɗa haka. Sai manzo Allah ya ce to daga yau sai yau, inna Allah qad abdalakum bihima khairan minhuma. Daga yau sai yau Allah ya ba ku wata rana, ya musanya muku wasu ranaku guda biyu madadin wa'annan, idul adha wa idul fitr, idin babbar sallah da idin karamar sallah. Wannan ba wai musulunci yana nufin cewa ba babu wani idin da za a yi sai idin babbar sallah da idin karamar sallah. Musulunci ya kashe wannan fitinan ne da wa'annan, amma musulunci baya da suka akan duk taron da za a yi, amma yana da magana akan me yasa aka yi taron kuma me ake yi a taron. Saboda haka kafin musulunci ya gaya maka hukuncin taro ko idi, gaya masa me yasa aka shirya taron kuma me ake a wajen taron, to sai ya ce ga hukuncin taron. Wannan ita ce ka'ida ta musulunci. Wannan shi yasa za ka ga cewa duk duniya babu inda ba a taro na independent, hatta ƙasar Saudiya idan ranar mulkin kai ta zo ana da al-yawmul watani, taro ake yi a ranar, a yi abinci, a canja kayayyaki, a sa kayayyaki masu kyau, a yi jawabai, a yi waƙe-waƙe. Saboda me? Saboda ainihin wato ran nan ne aka samu ‘yancin kai a Saudiya. Haka nan Najeriya akwai 1 October, ita ma ana wannan taron. Babu wani malamin da ya taɓa cewa haramun ne. Duk taro da ake na duniya babu malamin da ya taɓa cewa wannan taron haramun ne. Ko mishau ko musulmi, ba wanda ya taɓa cewa 1 October da ake taro haramun ne. To jama'a, idan akwai ire-iren waɗannan tarurruka ba a ce haramun ba ne, yaya mutum yana musulmi zai buɗe baki ya ce taron maulidi haramun ne? Da wace hujja aka dogara? Idan ka ce misalin Annabi ai bai yi maulidi ba, to annabi ya yi 1 October ko ya yi yawmul watsani? Kaga da bai ba. Malamai na can da na nan ba wanda ya ce yawmul watsani da ake a Saudiya haramun ne. Ana yi, bara an yi, bana ma an Allah ya raya mu zuwa lokacin za a yi. To kaga bai kamata a ce a maulidi haramun ba ne. Shehu Ibrahim a wajensa maulidi idi ne, kai wa malahu min idin ma, babu wata rana da ta kai, babu wani idin da za a yi wanda ya kai kamar idin maulidi. To wannan shine dan kada mutane wasu su zamanto a dunkule, ya zamanto ba a yi wa musulunci kyakkyawar fahimta, hakan ta sa a tafi a tsuke ko a wahalce ko a kuntace, alhali musulunci yana da yalwar fahimta. Yawwa, amma idan akwai abin da ake a maulidi, to za ka iya dira akan wannan abin ka ce abu kaza da ake a maulidi ba ya da kyau. Wannan yana da kyau. In aka fito da wani abu mara kyau a maulidi, to a dira akan abin a ce ba ya da kyau, amma kada a dira akan maulidin a ce gaba ɗayan maulidin ne bai da kyau. باب العمل في غسل العيدين والنداء فيهما والإقامة. Wannan babu zai magana akan wanka da ake na sallah babbar sallah da sallah karama, da kuma me maganar kiran sallah a cikin sallah karama da idin sallah babba, me magana a cikin iqama a sallah karama da sallah babba. To in akwai duk zai bayani a kansu. حدثني يحيى عن مالك أنه سمع غير واحد من علمائهم يقول لم يكن في عيد الفطر ولا في الأضحى نداء ولا إقامة منذ زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى اليوم. قال مالك: وتلك السنة التي لا خلاف فيها عندنا. Ya zan taɗin an Malik ya kaɗo daga imamul mazhabi annahu sami'a ghaira wahidin, ya ji daga sama da mutum ɗaya, ma'ana mutane da yawa kenan, min ulama'ihim, daga malaman su mutanen Madina, ya ƙulu yana cewa lam yakun fi idil fitri nida'un, kiran sallah lam yakun, ba a yin sa fi idil fitri a sallah karama, wala fil adha, haka nan sallah babba, wala iqamatan, haka nan iqama ita ma ba a yin ta a sallah babba da sallah karama. منذ زمان رسول الله, tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ila al-yawm, har zuwa yau. Kana Maliku, imam al-mazhab, ya ce wa tilka sunnatu, wannan ita ce sunna allati la khilafa fiha indana, wacce babu wata raba ɗaya biyu a kanta a wajenmu. To abin da yasa imam ya faɗi wannan, saboda ba wai maganar iqama da abin nan ba, ita kanta sallah babba, idin sallah babba da idin sallah karama a wajen wasu wajibi ne. Eh, amma wajen imamul mazhabi a sunna ce, eh, sunna ce. Saboda haka suka kai suka kawo wanda bai samu sallah karama ba ko sallah babba, yaya ruwa ta sha ko ya iya yin ta? Wasu suka ce ai abu ne da ake tare da jama'a, saboda haka ba su yayi ba. Wasu suka ce a'a, tunda abu ne da aka ce ga yadda ake, ya iya zuwa gida shi kadai ya abansa. To wannan shine abin da suka faɗa. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يغتسل يوم الفطر قبل أن يغدو إلى المصلى. وحدثني عن مالك، يا زنت عن مالك daga مالك، عن نافع daga نافع، أن عبد الله بن عمر، سيدي عبد الله بن عمر، كان يغتسل يغتسل yana yin wanka يوم الفطر، ranar karamar sallah، qabla an yaghdu ila al-musalla, kafin ya tafi sallah. To a nan malamai suke cewa wankan sallah karama ko wankan sallah babba ya sha bamban da wankan juma'a. Wankan juma'a idan aka ci abinci sai dai wani ba shi ba, idan aka yi bacci sai dai wani ba shi ba. Ba a so a shagalta da wani abu bayan an yi wankan juma'a, sai dai kawai a tafi sallar juma'a. Wannan shine abin da mafi yawan malamai suka tafi a kansa. Wasu malamai suka ce a'a, In dai ka san in ka fito daga gida, daga rumfarka masallaci za ka yi, ka iya yin wankanka. Sai ka zo in lokacin sallah ya tafi masallaci. To amma wan sallar idi wasu suka ce a yi haka, wasu suka ce a'a ba a yi haka ba. Amma sallar idi ka iya tun daga sallar asuba ka yi wankanka na sallar idi. Cin abinci ba zai ɓata maka ba, ko da ka ɗan koma wani ɗan bacci bai ɓata maka shi ba. Ka iya tashi kawai kai alwalaka ka tafi ka masallacin idi, wankan ka nan. Eh.
Kamar ta juma'a mu da muke zuwa da sun ne ya ɗauke mutum ya
Wajen mai a ba ce in alwala ta warware ba ko a cikin bayanin da na yi.
Wankan juma'a.
Shi na ce ai ba a ce kwanta kai bacci.
A kamar girgidi ya kan ya.
Ai gyangyaɗe ai zakiru ai ba kamar ba a yi karatun da kai ba. Ai an yi bayani akan gyangyaɗi, an yi bayani akan bacci. Yawwa yawwa, ko yana Zariya. To shi kenan, shi ne illa mutum a yi karatu baya nan. To sai wanne? Babul amri bis salati qabla al-khutbah fil eidain. A babu na umarni da sallah qabla al-khutbah, kafin ay khutba, fil eidain, a cikin idi guda biyu. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي يوم الفطر ويوم الأضحى قبل الخطبة. وحدثني يحيى عن مالك، يا زنت عن مالك daga إمامنا مالكي، عن ابن شهاب، يا كبر daga ابن شهاب، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما الله ya da tabbata gare shi، kana ya kasance yusalli, yana sallah, yawmal fitri, ranar wato ƙaramar sallah, wa yawmal adha, da ranar babbar sallah, qabla al-khutbah, kafin khutba. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن أبا بكر وعمر كانا يفعلان ذلك. وحدثني يا زنت عن مالك daga مالك أنه cewa shi balagahu, labari ya zo masa, أن أبا بكر, cewa sai dai Abu Bakar, wa Umar, da sai dai Umar, kana yaf'alan zalika, haka suke yi, wato ma'ana suna yin huɗuba, suna yin sallah kafin huɗuba ko? To an ban san ko zai kawo hikayar wani daga cikin sarakuna na Banu Umayya, shi kuma da ya zo sai da ya soma yin huɗuba, sai ya yi sallah. To sabon annabi, wanda daga cikin sabon annabi ya ce wannan abin da kai ba haka ake ba, wannan ba daidai ba ne. Ya ce malam kai mana shiru, kai mana shiru, sabon annabi ai sabon annabi duk ƙwaya ta wuce. Ya ce sahabin annabi za a gaya wa haka? Duk sabon annabi ba wanda ba ƙwaya ba, in akwai dussa a yanzu ake da dussa da nan gaba. Eh, magana da gaskiya ce, sahabin annabi ai ba dussa, duk ƙwaya ce. Ya ce to an ba haka ba, mu da ke yan siyasa idan aka yi sallah mutane ba fashewa za su yi ba, amma yanzu kowa yana nan tare, ba sai mu jawabin ba, mu yi campaign wanda muke so mu yaba, mu faɗi manufanmu, mutane duk ana zaune daga ba a tashi a yi sallah. Ya ce to ba haka annabi ya ce a yi ba, in aka yi haka an kaucewa abin da annabi ya faɗa. Eh, shi kullum wato bambanci tsakanin abin da shari'a ta ce ta ba da ka'ida da wanda kawai ta yi shu a kansa. In ta ce kaza, to babu wani mutumin da zai zo da masaka tsinke, abin da ta ce ɗin nan shi za a yi. Amma idan shari'a ba ce komai ba, kace kai ga yadda za ka yi, to ba wanda zai ce da kai kuma a'a. Yawwa, ba wanda zai ce da kai a'a. Ya iya cewa shi ba haka ba, sai ka ce da shi to yake nan ni an yi haka na gani. Amma idan shari'i yake kaza, to kowa sai ya shiru. Eh, na'am, lokaci a sai a hakura, sai a hakura.
Na'am.
An sha ruwa ba bayan an yi wankan ruwa?
Na'am.
Shan ruwa bayan an yi wankan juma'a.
Eh, abba malamin baya nan kenan go, baya nan, shi karatu haka yake. Kana zaune an yi karatu malam, ai aka shi yasa na ɗauko wankan juma'an na yi bayani a kansa, na ce ya saba wa wankan idi, ko ba haka kai ba? Wankan juma'a malamai sun ce idan aka yi ba a so a shagalta da wani abu sai dai tafiya masallaci. Yau amma wankan juma'a da wankan idi, in kai shi ka ci abinci ba komai, in kai shi ka shagalta da wani abu ba komai. Malamai suke cewa da za ka yi wankan idi bacci ya ɗauke ka, ka sa bacci, za ka iya bacci ko na rabin awa, in ka farka kawai alwalaka za ka yi wankan ka yana nan. Yawa, ka fahimta? To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تتولى بها أمورنا الظاهرية والباطنية، صلاة تكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم أنت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير, وامنع علينا بقضائها مع الراحة لقلوبنا وأبداننا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحانه وتعالى إسلام آمين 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 آمين.